Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne kashi na 13. Shiru na ina kallon ta don sam na kasa gane me take nufi. Gashi har yanzu ban daina jin jiri ba, jikina sam babu ƙwari, gashi babu inda baya min ciwo a jikin nawa. A haka na kalle ta kamar ba zan iya magana ba. Na ce ki min bayanin yadda zan gane, kin ji ƙanwata? Yarinyar da har yanzu kuka take da iya ƙarfinta ta fara bani labarin abin da ta sani. Kuɗi mai kauri Kawu Tajo ya sa aka tura ma Dr. Suraj tun kan ya zo gare shi, don ya ji labarin an ce ƙwaƙƙwaran likita ne, don tsabar gogewar da ya yi da ƙasashen waje yake aiki, tunda yake bai taɓa aiki a nan ba. Yana zuwa ya ce mai wata harƙalla za su yi cikin sauƙi da sirri. Wata yarinya ce iyayenta suka mutu, kullum sai ta yi yunƙurin kashe kanta, shi kuma baya son ta cutar da kanta, don haka yake so a samar mata da mafita, ake mata allurar da za ta gusar da hankalinta har sai abubuwa sun lafa. Mamaki ne ya cika Dr. Suraj, don a ganin shi hakan ba mafita ba ce. Kamata ya yi a ta yi mata wa'azi da nasiha har ta gane abin da take ƙoƙarin aikatawa ba daidai ba ne. Amma ganin yadda kawu ya dage a kan shi dai ga abin da yake so kenan ya sa cewa to shikenan, amma sai dai gaskiya ba zai yiwu a mata allura ta tsayin lokaci ba, ta iya kwana 5 za a yi mata. Nan kawu ya ce a'a dai a ƙara. Dakta ya ce allurar tana da matuƙar ƙarfi ne, ina tsoron ta bi jikinta ya zama ba za ta iya amfanar da kanta komai ba. Duk wani bayani da ya kamata kawu ya gane illar allurar sai da Dr. Suraj ya yi mishi, amma ya ce babu komai a yi mata a haka. Nan suka zo suka fara min allurar, inda Dr. Suraj ya kafe a kan iya ta kwana 10 za a min, don idan aka ci gaba da min ba zan iya rasa rayuwata. Da farko kawu ya nuna ya amince, sai da ranar ta 10 ta cika, kawu ya ce bai san wannan zancen ba, don allura yanzu za a fara min. Dr. Suraj babu yacce bai yi ba ya nuna mai illar allurar hakan a gare ni, amma kawu ya ce babu ruwan shi, don shi ne yake da alaƙa da shi. Nan ya ƙara turawa da Dr. Suraj kuɗi. Nan Dr. Suraj ya ci gaba da min allurar inda yake ta fargabar kar na mutu a kama shi. Nan kawu ya ta faɗa mai, ya faɗa mai, ai ko hakan ta faru ba mai ji. Nan kawu ya faɗa mai ko hakan ta faru ba mai ji. Nan ya ce sai an sake min ta kwana 10. Shi dai Dr. Suraj ya amince ne ba don komai ba sai don a ganin shi kamar kawu yana hakan ne don ya taimake ni. Bai fahimci ƙudurin kawu a kaina ba sai ran da aka min allurar ta kwana 20 ɗin. Takanas ta Kano ya kira Dr. Suraj yana tambayar shi, Dakta ka ce min idan aka ɗauki lokaci mai tsayi ana wa yarinyar nan allura ba lallai ta rayu ba, to ya aka yi ta kawo yanzu tana raye? Ya yi maganar ba ko fargaba ba komai a ran shi balle a fuskar shi. Cike da mamaki Dr. Suraj yake bin shi da kallo kafin kawu ya katse shi da faɗin, Dakta ka yi shiru, ni fa bari na fito maka a mutum, ba na son yarinyar nan ta ɗau lokaci mai tsayi a raye. Gwara ta mutu ta bi iyayenta, daman 'yar matattu ce. Ya yi maganar yana maida glass ɗin fuskar shi. Cike da mugun mamaki Dr. Suraj ya ce, daman so kake ta mutu? Ka tsaya kana min da'awar taimakonta kake? Yarinya matashiya kamar ita kake son kashewa kan kawai iyayenta sun mutu? Ashe daman ba ita take son kashe kanta ba, kai ne kake son kashe ta? Laifinta ne kan iyayenta sun mutu? A ganina ai hakan daga Allah ne, tunda ba ita ta kashe su ba. Dr. Suraj ya yi magana cikin tsananin fushi, shi ma cikin tsananin fushin kawu ya ce, ka ga dakata dakta, ni baka isa ka ce za ka min wa'azi ba, wa'azin ka ɗin banza, wa'azin ka ɗin wofi, me amfanin Humaira in ba a kashe ta ba? Idan ta zauna uban me za ta yi a duniyar? Dole Humaira ta bar duniyar, dan ni Safwan.
Ni Safwan bai isa ya kwanta ya mutu ya bar min yarinyar shi na riƙe mai ba. Dole ta bi bayan matattun iyayenta. Dan ni dai ba zan iya riƙe ta a hannuna ba. Gwara ta mutu salin alin ba tare da tafiya ta yi nisa ba, balle har duniya ta ga ta zarge ni a kanta. Ka san dai ni waye. Ya yi maganar yana bin Dr. Suraj da kallo, wanda tuni ya miƙe yana bin Kawu Tajo da mugun kallo. Cike da baƙin ciki ya ce, ai ni ban san kai mutumin banza ba ne, shi ya sa har na biye maka nake cutar da Humaira. Humaira ka ce ko? Da sunan taimako. Na yi nadamar aikata hakan da na yi, don haka ka sani ba zan kuskura na ƙara nadama ta biyu ba. Dole Humaira ta rayu cikin yardar Ubangiji, tunda ya bar ta a raye shi ya sa dalilin barin nata, shi ya san dalilin barin nata. Ni da kai ba mu isa mu canza tsarin Ubangiji ba. Iyayen Humaira sun mutu sun bar Humaira, ba tsarin su ba ne, ba tsarin kuma Humairan ba ne, ba tsarin ka ba ko nawa ba ne, ko na wani ɗan iska ba ne. Hakan daga Allah ne, don haka ni daga yau sai dai na taimaki Humaira, amma da izinin Allah ba zan ƙara cutar da ita ba. Yana dasa aya ya juya zai fice. Amma tuni Kawu Tajo ya miƙe ya sha gabansa ya ce, kai ka isa? Kai har waye da za ka shiga gonata ka yi tunanin kana da damar shiga ko fita a sanda ranka yake so? To na rantse da Allah Suraj, baka isa ba, ko ka yi abin da na ce maka ko na sa a kawar min da kai da duk wanda ya shafe ka. Kuma a ƙarshe na nemo wanda zai min aikin na cikin sauƙi daga kai har Humairan duk ku zama matattu. Amma ka sani baka isa ka ji sirrina ka ƙi yin abin da nake so ba. Kai a tunaninka sai ma na bari ka bar nan wajen salin alin kanka na ɗaukar hayaƙi. An gaya maka siyasa wasa ce, ni za ka je ka ɓata wa suna? To wallahi baka isa ba. Daga kai har Humaira kun shiga hannuna, dan yau zan saka a je a ɗauko min ita daga gidana a kawo ta nan gidan sirrina. A nan nake so kai tai mata wannan allurar har sai ta bar duniya. Ina da hanyoyi da zan ɓatar da Humaira cikin sauƙi da sauƙaƙawa, amma na zaɓi ta mutu ta hannunka. Ka san me yasa? Saboda ina so idan ta mutu likitoci suka gwada, idan suka yi bincike su gane ta mutu ne ta hanyar amfani da allurar maye. Daman kuma na gama bazawa duniya Humaira so take ta kashe kanta don allurar maye take wa kanta. Babu wanda zai yi mamaki don kowa ya san ita ɗin likita ce. Kaga cikin sauƙi Humaira za ta mutu kuma babu wanda zai yi zarge ni balle hakan ta taɓa mutuncina. Fatan ka gane. Ya yi maganar yana bin Dr. Suraj da kallo cikin mugun yanayi. Tuni ya sa yaransa suka shigo suka ladabtar da Dr. Suraj har dai da ya amsa akan zai ci gaba da min allurar har sai na mutu. Cikin daren ranar cikin sirri ya tura aka zo aka ɗauke ni, suka yi abin da suka yi kamar ni ce na gudu da ƙafata. Shi ko Dr. Suraj suka riƙe shi kullum sai ya min wannan allurar. A yau da na cika kwana 30 ana min, a yau kuma kawu ya tura aka je aka sace matar Dr. Suraj don a cewar shi da gangan ya ƙi bari na mutu don yana ganin wasa ne abin, kamar ba zai iya cutar da shi ba. Sosai Dr. Suraj ya shiga cikin tashin hankali, nan basira ta faɗo mai, nan ya ɗauki waya ya tura ma ƙanin shi bayanin duk abin da ke faruwa da shi, don 'yar shi a hannun shi take, don daga shi har matar shi ma'aikatan gwamnati ne, ba sa ba wa yarinyar cikakkiyar kulawa. Wannan dalilin ya sa riƙonta ya koma hannun ƙanin nashi. Kawu ganin matar Dr. Suraj tana hannun shi ya sa ya bar gidan. Yau babu tsaro don a tunanin shi ba zai taɓa tunanin taimakon ta ba. Shi kuwa Dr. Suraj ya tsorata da lamarina don allurar da suke min waɗanda ake ma don a kashe su ko kwana.
15 ba sa yi suke mutuwa, amma ni kwana 30 kullum sai an yi min. Wannan dalilin ya sa ya yanke shawarar zai taimake ni ko da hakan zai sa ya rasa rayuwar shi. Dama motar shi tana gidan, nan ya saka ni a ciki bayan ya yi duk ƙoƙarin da zai yi wajen ganin ya min abin da zai min don na dawo cikin hankalina. Nan ya biya ya ɗauko har da 'yar shi a makaranta ya daure mata hannu ya rufe mata baki ya saka ta a store na kayan abinci, ni kuma ya bar ni a kicin ɗin gidansu. Ya san Kawu Tajo ba zai taɓa tunanin nan ya kawo ni ba. Kafin ya tafi ya yi wa yarinyar tashi duk wani bayani akan abin da ke faruwa. Wannan dalilin ya sa ta san komai. Ya kuma tabbatar min da ko da ya rasa ranshi za ki taimake ni ki mayar da ni hannun kawuna. Dan ya ce kawuna zai kula da ke da ni ma gaba ɗaya. Dan shi ba kamar kawunki ba ne. Faɗin yarinyar da har yanzu idonta ke zubar da hawaye. Ni ma nawa idon zubar da hawayen yake. Hannu na sa na shafi fuskarta ina faɗin, ƙanwata, meye sunanki? Cikin kuka ta amsa min da sunana Zuhura Suraj. Cikin kuka na ce, Zuhura, Allah ya sa Dr. Suraj bai mutu ba. Allah ya sa ba su cutar da shi ba. Ba na so na zama silar da zan jefa ki cikin irin musibar da nake ciki. Zuhura, maraici akwai matuƙar zafi da ƙuna. Idan har kasance Kawu Tajo zai iya cutar da ni kan na zama 'yar matattu kamar yadda yake faɗi, to a duniyar nan Zuhura waye zai taimake ni? Na yi maganar idona ta ƙwalla banda hawaye da ke sharara a fuskata. Hannuna yarinyar ta riƙo tana faɗin, Daddy na ya ce zai je ya kira 'yan sanda. A lokacin da ya kawo ki na ji ya yi wata razananniyar ƙara wacce ke tabbatar min da zai wahala ba kashe min uba suka yi ba. Amma ko da sun kashe min uba, Daddy ya tabbatar min da Uncle Jara zai iya taimakon mu. Ya ce ba zai taɓa bari na yi kuka ba. Anty, in dai Uncle Jara zai iya riƙe ni, to zan roƙe shi akan ya riƙe mu, mu duka biyun. Ta yi maganar idonta a kaina duk da zubar ruwan da yake yi. Dafa kafaɗarta na yi ina kuka ina murmushi na ce, idan har nawa ƙanin mahaifin zai zaɓi raba ni da rayuwata akan laifin da ban ga na yi, laifin da ba daga ni ba ne daga Allah ne, ta ya kike tunanin naki ƙanin mahaifin zai kasa cin amanar naki mahaifin? Ta ya kike tunanin zai riƙe ki har ya haɗa ni da ke? In dai da gaske Kawu Tajo so yake ya raba ni da rayuwata kan na zama 'yar matattu, to lallai duniya ta yi mummunar lalacewa da zai wahala kawunki ko wanin shi su samu mai riƙe mu, mu samu mai riƙe mu amana kuma saboda Allah. Sannan saurin toshe min baki Zuhura ta yi tana faɗin, a'a anty, Kawu Jara yana so na kuma zai so abin da nake so. Anty, ina son ki saboda Allah, kuma duk wahala ba zan bar Uncle Jara ya kasa kula da ke ba. Kuka na rushe da shi yayin da Zuhura ke taya ni. Nan muka rungume juna muna kuka mai taɓa zuciya. Haka kawai na yadda da batun Zuhura yayin da kalaman Laila akan Kawu Tajo ke sake dawo min sabbi fintikal kamar yau take faɗa min kawu ba mutumin kirki ba ne, har take ce min yana da ƙudurin cutar da ahalinmu. Idan har da gaske ne kawu zai iya sawa a kashe ni ba tare da na mai wani laifi ba, lallai rayuwata tana cikin barazana. A kaf duniyar nan wa nake da shi a yanzu sama da kawu? Ko da na yi aure waye garkuwata mai tsaya min a rayuwa na wuce wulaƙanci daga gidan aure in ba shi ba? Tun da na buɗe ido mahaifina ke min huɗubar bayan shi bani da sama da Kawu Tajo. Tsoro ne ya kama ni a sanda jikina har rawa yake don har na hango yadda zan wulaƙanta na ɗaiɗaita muddin Kawu Tajo ya juya min baya a duniyar nan. Lokaci guda kuma na tuna Ubangiji Sarki Allah wanda ya halicce ni ya halicci Kawu Tajo gaba ɗayanmu shi ne gatanmu. Shi kaɗai ya san dalilin barina a raye. Gare shi na fawwala duk lamurana.
Ban taɓa cutar da kowa ba, ban taɓa zaluntar kowa ba. Ya Allah, duk wuya kar ka bar mai nema na da sharri ya yi galaba a kaina. Zuhra ce ta riƙe hannuna muka shiga cikin gidan nasu. Nan ta nuna min toilet, ta umarce ni da na shiga na yi wanka. Haka na samu na cuɗa jikina da ke wani irin wari yadda ka san shekaru na ɗauka ban yi wanka ba. Ina yi ina kuka ina karanta la haula wala quwwata illa billah, domin ita ɗin ƙarfi ce ga mai rauni kuma mabuɗi ce na abin da aka rufe. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.